Don Allah ki taimaka ki faɗa mana abin da yake faruwa, ko ma samu natsuwa a cikin zuciyarmu. Kin kira mu kuma kin yi shiru.
Wato abin da ya sa na kirawo ku, ina so ne in wanke kaina daga zargin da kuke mu. Ina so ku san cewa tun da na auri mahaifinku, tun kafin a haife ku, ba na tunanin akwai ranar da muka taɓa kwana muka tashi yana fushi da ni. Babu wannan ranar. Amma abu ne mai sauƙi tun da yana gidan, sai ku tambaye shi sai ba ku ansa da kansu da kanshi ko akwai wani abu da na yi masa bisa rashin sani ya ɓoye.
Wai aka yi naga kun yi wani cirko-cirko ne haka? Ya naga kun yi wani jingun-jingun ne haka?
Alhaji, ka dubi girman Allah, ka gaya wa yaran nan abin da yake faruwa da kai da ka canza mana 'yan kwanakin nan, domin suna zargin ko ni ne maka laifin da ya jefa ka a wannan hali. Dan Allah ka gaya mana me yake faruwa.
Abba, ka duba girman Allah ka gaya mana abin da yake damunka. Abba, dukkaninmu nan gaba ɗayan mu naka ne. Idan baka sanar da mu damuwar da take damunka ba, Abba, suwa kake da su a faɗin duniyar nan wanda suka wuce mu?
Hajiya. To shikenan. Ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Ku yi haƙuri kun ji? Rayuwa ta ce nake nema na yi ƙarkon kifi daga ruwa a faɗa wuta. Tarin dukiyar da kuka sana da ita, da duk abin da na mallaka, gaskiyar magana Hajiya ba ta bace. Aminci da sirri ya sa muka tattara, ni da wani amini na ya bani domin riƙa juya masa saboda tafiya da yi. Yanzu ya dawo kuma ya buƙaci abin da ya ban mun, shikenan tattara in bashi abinsa da uwar kuɗi da riba. Ina fata kun fahimta. Yanzu dai shikenan kanwata ka tsami ko ban nufi ya kwanta.
To, ya bi sani ba. Ni yanzu gashi zan fita. To amma abin tambaya yanzu me kike buƙata?
Malam, naman miya zaka siyo mana.
Nama?
Eh.
Habiba kenan. To yanzu banda abinki yanzu kifin ma da kike yin romo da shi a yi ragaje shi ba ki buƙatar sa.
Haba malam. Ai kullun kifi kullun kifi, ai kowa yana son sauyi ko ba haka ba? A canja mana dai naman miyan nan dai ma dan ci ko ba haka ba? Ai komai yana son sauyi ko?
Ha, wa alaikum salam kaka.
A kaka. Sanda zuwa, sanda zuwa. Sannu.
Sanda zuwa. Sanda zuwa. Sannu. Yawwa.
Yawwa. Barin ka miki tabarma.
A shi. Sauri nake, a hanya nake.
To.
Baƙo na bar shi a ƙofar gida.
Allah sarki. Kaka kenan. To ai.
Wallahi.
Tawarin ne kuma kakan mana abinki.
To gashi.
To kaka wannan kuma fa?
In ji Sadam.
Sadam.
Ya ce a ba ku haƙuri ba yawa, ai haƙuri shi ma yana nan tafe.
Allahu akbar. Ikon Allah. Ha ba komai wallahi kaka, alhamdulillah. Mun gode ƙwarai wallahi.
Wannan yaro kullun ya tafi Lagos ɗin nan sai ya kawo mana dai wani abu, shi baya gajiya saboda Allah.
To ya za a yi? Ya za a yi? Eh, alhamdulillah. Ikon Allah. To kaka Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Dan Allah da annaba ƙara mana godiya.
Kuma kaka aini alhamdulillah dama ko da biki zo ma ni zan je inda kike. Ni ina ganin wato Habibu kan mu tsaya bata lokaci. Mu gaggauta wato haɗa auren yaron nan Saddam da yarinyar nan. Ina ganin abin nan fa zai fi komai.
Malam ai haka ne yafi.
Allah sarki, Allah sarki. Ai faɗuwa ta zo daidai da zama.
Allah sarki.
Dama shi ma iya dab da zuwa shi kenan sai a shirya komai.
To alhamdulillah,
Eh, sai a shirya komai.
To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. To alhamdulillah.
To ba komai.
Allah ya saka da alheri.
To mun gode, mun gode.
Allah ya saka da alheri.
To sai an je ku ina kishiyar tawa ko ta fita?
Wallahi ta fita nan makota yanzu nan ta fita ma.
To a gaishe ta ko?
To ta ji da kyau. To ki gaida gida kaka.
Ina gajiya? Lafiya lau? Alhamdulillah. Madalla. To ki Habiba ni fita zan yi. Bari tukuna tun daga to amma nan bari ma sai na dare kawai.
To.
Eh, ko na.
Kana ji na ko?
Na'am.
Yawwa, wannan zuwa naka a ji daɗinsa sosai.
Wannan gaskiya ne insha Allah.
Idan ka je ka sanar masa cewa ya hanzari ya zo.
Na'am. Wannan gaskiya ne.
Kuma idan zai zo, ya zo da shirinsa domin za a ɗaura mai aure da Hawwa'unsa.
Allah ko kaka.
Eh mana.
Wai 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 ai ko na tabbata idan na sanar da shi wannan maganar ai ba zai iya bacci ba.
Yo ina ko bacci, ni ma kakarsa. Ai ba zan iya bacci ba don murna. Eh, ai ba zan iya bacci ba.
Wannan gaskiya ne ai ya to kaka Allah dai ya kai mu lokacin. Yau Allah nuna mana lafiya. To masha Allah.
Amin.
To kaka ni zan koma insha Allah.
Za ka koma?
Eh in Allah da kaka.
Ya tsare.
Amin dan Allah Muhammad.
Tsare hanya ka ji dan nan.
Amin dan Allah Muhammad. To shi In Allah da zai
Ka fa sanan masa fa. Yawwa Allah ya tsare. A'a, ai na ji daɗi. Allah ya kawo ni wannan shekaru da zan ga auren jikan nan nawa. In gode Allah yanzu sai in je in sanarwa da malam su ma su yi shirinsu. Alhamdulillah. Na ji daɗi wallahi. Na ji daɗi. Allah ya nuna mana.
Na'am.
Eh, dama Alhaji ne ya ce in kira ka mu tafi tare.
Mu je can wajensa? A'a. To amma kai in ban da abinka kana ji kuma amma ka tun da ka zo kuma me ka gaya min kuma kana ji ina cewa da Habiba zan fita. Na fita na baku ai da ka gaya mun tun ai da mun kama hanya. Amma in ce da ko lafiya.
A lafiya lau, dama yana buƙatar yana son ya ganka ne.
Allah sarki.
Eh.
To Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Wato ba dan ba da ciya zan yi tukunna ka kwana. In ka kwana in ya so kaga shikenan sai mu kama hanya mu tafiya mu kawai.
To ai Alhaji ya ce kar mu kwana.
A'a kar ka damu.
Eh.
Kar ka damu za mu tafi. Ai na fahimta. Alhaji mutumin kirki ne. Allah ya saka mata alheri.
Alhaji sai ya ce kawai Allah saka.
Allah ya saka mata alheri. To yanzu ya kamata a dama maka fura farau ka sha tukunna ko a ma fura.
Allah.
A'a yo ai ba za ka yi bacci ba ta dama bacci irin wancan karan.
Allah.
Allah ko bari sa Habibu ta dama maka ne kuma sai in shirya in kintsa sai mu tafi. Ko ba haka ba? Yawwa. Dan ni abin da nake kallo kullum ka san shi an ce ya ba kyauta tukuici. To kura daka zan yi tukunna gara in yi ado in tafi wajen Alhaji ba za ta fa haka ba. Ya ka gani? Barka da fitowa. Allah ya nufa.
Yawwa, to ina ganin kusan kamar mun gama ko?
Na, na.
Eh, abinda kawai za a yi kaman 25 ga watan gobe sai ka zo sai mu ji yadda ake ciki.
To.
Amma abinda nake so in ji hankalinka?
Na.
Ni wannan abu ba riba nake nema ba. Duk abin da ka samu na riba naka ne. Uwar kuɗi ita ce tawa. Ka fahimta?
Na fahimta.
Allah ya sa a dace.
Na gode ƙwarai Alhaji. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
Na gode, Allah ya saka da alheri.
To Hajiya, kamar da na riga na fara gaya miki, maganar dukiya da kika sanni da ita, kuɗi tsaba a hannu, abubuwan da na mallaka a bankuna, hannun jari da muka zuba a wasu kamfanoni, abubuwan da muke da su na daga dabbobi da tumaki da shanu da sauransu a gidajen gonakinmu, da duk wani abu da kika ga na mallaka, motoci da ɗan sauran ababen hawa da tafiye-tafiye da ake ƙasashen duniya, gaba ɗaya dukiyar nan ba tawa ba ce. Hatta gidan nan da muke ciki ba nawa ba ne. Kuma masu abin nan sun zo sun kuma buƙaci kayansu. Da haka za mu tattare namu ya namu mu kuma san yadda dare mana. Ai duk ku kun ji abin da nace ko?
Alhaji, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Alhaji. Yanzu a ce tun tsawon zamanmu da kai shekara da shekaru, baka taɓa gaya min wannan maganar ba sai yau?
To kin san abin da ya faru shine sharaɗi muka yi da masu dukiyan nan cewa mu ajiye maganan nan dakan ɗaka shi ɗaka tankaɗan bakin gado, sirri ne kada mai daune ci.
Yanzu Abba, duk ɗawainiyar da ka sha da wahalar da ka sha, zirga-zirga ta komai, yanzu ya zama a wahalar banza kenan. Su ba za su baka komai ba.
To ban sani ba, sai dai mu zuba wa sarauta Allah ido ko mu gani.
To yanzu Abba, idan muka tashi daga nan ina za mu koma?
Eh to nan fa ɗaya. Watan akwai gida da nake da shi ƙwaya ɗaya na gado wanda ke Hajiya kin sani a ƙauye. Can za mu koma kuma a ci gaba da haƙuri, dama ba kullum ake kwana a gado ba. Da cinmu da shanmu da suturarmu da komai a cikin dukiyar mutanen nan muka yi. To sun zo su karɓi kuɗi su karɓi riba.
Shi ka kama Allah ko ka zama dubin gobe.
Allah mun gode maka.
Haba, Allah shine abin godiya.
Malam. Dama ashe za mu koma birni?
Ah, to, lamarin Allah. Ah, lamarin Allah, gaya miki. Ai, abin da nake so ki gane. Wato dama duk halin da ɗan adam ya samu kansa, to babu abin da ake buƙata sai ya yi haƙuri. Ya dinga sa haƙuri a ransa. Saboda duk halin da ka samu kanka ko na matsi ko wani iri ne, to wata ran wuciya zai zo yi. Wai baki ji abin da Hausawa suka ce ba ne ne? Dare ɗaya Allah kan yi bature.
Wannan shi ne ka.
Haba.
Kai kai kai, wannan daɗi.
Ai bari kawai. Ai bari kawai.
To malam, to yaushe za mu koma birnin nan?
Ayo ai gobe gobe nan ne fa.
Gobe?
Au. Tun na jiya muke ce nake an riga an yi an gama.
To malam, zan iya bacci ko yau?
A'a, yo bacci zaki baccin ki mana. Na dai san halin ki dai. Ki yi ƙoƙari dai kurin ma baccin ne ki tun yanzu da rana. Amma daga inda aka ce duhu ya fara kawo jiki to fa ki shirya kaya. Ina Hawa take?
Na aike ta, tana nan gidan Yakumbo.
Kin aike ta?
Eh.
To in ta dawo, kina ji na? Kar ki gaya mata cewa ga abin da za a yi, ga abin da aka yi, ga abin da a'a. Ki ce mata kawai ta haɗa kayanta in ji ni. A zuba su a jaka ta shirya za mu yi tafiya. Kunu haka za ki ce mata. Amma fa a'a. Kin ga yaron nan dan Iro gashi ya zo ya wuce da tinkiya fa.
Dan Iro, ka daure ta dan Allah a can wajen.
Tsaya ki ci. Gaya masa zaki ku daga gidanku sai a kawo tumaki mu kin san ba dabba gare mu a nan gidan ba. Abin da zaki kawai ki gaya musu daga yanzu shi dan Iron an maida ta gida ka a dare ita tashi zami.
Bari in je dai in same shi dai to.
Je ki same shi, same shi.
Dan Iro.
A Allah na tuba ni yanzu wannan tinkiya ma inda barin ta kuka yi nan gurin ni ba sai in kama ta in siyar ba mu samu abincin abinci banda Allah ya kawo wannan tsarin. Aha. Gaya mar ki ce ya kwance ta kuma in ya kai gida kada sake da ita.
Yawwa, to ka sai mu shishirya mu fice ko? Ina Hajiya?
Tana ciki.
Tana ciki? To fara haɗa ku zo mu tafi. Hajiya. Yi mata magana. Yawwa, shirya zo mu tafi. Tashi mana mu tafi. To babu laifi, ku zo mu tafi, ku zo mu tafi. Eh, a hanzarta ba ni waccan jakar. Hajiya, ki hanzarta don Allah. Kin ga guri dai. Wannan ɗakin sai ku yi amfani da shi ke da yarinyar nan. Ni kuma ni da wannan yaro sai mu yi amfani da wancan. Hajiya, sai a yi haƙuri da abin da Allah ya shirya. Ko ba haka ba?
Ba komai.
Eh, Ahmad, na gode.
To Alhaji.
Allah shi albarka.
Allah ya bada zaman lafiya.
Amin.
Na ga wuri kuma insha Allahu zan rinka kawo ziyara akai akai.
To, Babu laifi.
Allah ya bada zaman lafiya.
Madalla.
Allah ya bada zaman lafiya.
To sauka lafiya.
Masha Allah.
Sauka lafiya.
Masha Allah.
Madalla. Sai ku buɗe ku ga yanayin abu ko? Eh. Yawa, to kai kuma sai mu je mu duba can ko? Eh, mu je mana. Mu je mana. Bari kiran ka magawai.
Shi ka kama Allah ko ka zama dubin gobe.
Shigo, shigo, shigo. Shigo, shigo. Ki gani? To ki ga da gida yake. Eh. Ai gaya miki wato. Kin ga gida.
Malam.
Eh?
Wannan ai shine aljannar duniya.
Aha. An gaya miki kina can cikin ƙauye baki san abin da ake ba, nan na zo na gani Alhaji ya ce da ni kada wani abu da ke mamaki ba tukunna. Kai san sai na kula mace kin ɗauko tabar mana?
A'a, wai ma shimfiɗa mu kwanta ne kaga haka yi sallah ta fa na ebo.
A nan gidan?
Eh.
La ilaha illallah. Ni da na san da haka wannan. Tun daga can zan watsa sa a kudu difi mu tawo mu kawai.
A ina?
A nan ga kaya a nan gidan ko ina an ce miki da kaya na fa miki bayanin nan fa.
Ala.
Da mike ga na zo. Na miki bayanin nan.
Shi ka kama Allah ko ka zama dubin gobe.
Ina ita Hawwa take?
Hawa'u! Haw tana can tana kallon ganyen taba-taba.
Daga sha sha sha. Wannan yarinya ko sha sha wallahi tallahi. Mun ga wani shuke shuke mu da muka zo daga kauye in shuka ce duk ba ta nan ba ko ina ma taka muna wucewa. Tsaya tukuna ina zuwa. Tsaya ina zuwa ka tawo mutane hauka.
To.
Hawa'u wannan shuke shuken an ce da ita nan ma ƙauyen ne. A je kaya ina zuwa. Yawa.
So nisa na yarda da ke, ki yarda da ni mu zauna. In babu ke cikin duniya ba zan iya rayuwa ba.
So nisa na yarda da kai, ka yarda da ni mu zauna. In babu kai cikin duniya ba
Yawwa. To.
Allah ya saka.
Amin.
Na yi godiya.
Na gode.
Fata
Ina gani kamar ban gani idan ba ke a gona. Farin cikin da ke zuciya ki ce ki matso mu zauna. Da kin zamo silar ilimin da na tara a kaina. Bana cikin nau'in damuwa ki gane ke na zaba.
Nisa na yarda da kai, ka yarda da ni mu zauna.
In babu ke cikin duniya ba zan iya rayuwa ba.
Farin wata haske na gari.
Salamu alaikum.
Amma alaikum assalam.
Kaka.
Sanda zuwa.
Kaka.
Yanzu kake tafe.
Yanzu nake tafe. A'a, rogo kike taferewa haka ne?
Rogo ne nake fere ya zan dafa a kai kasuwa a sayar.
A'a, yau ba zancen kaiwa kasuwa. Yau ni za a kwaɗanta wa rogon nan a ɗebo rama a zo a haɗa mun in ci rogo da rama.
Ja'iri ka tuna da.
Eh mana. Ai tuna baya shine roƙo kaka. Ai ba zancen kasuwa yau ai.
A'a. To ka iya cinye wannan rogo?
A to ko ban cinye ba dai ai dai na ajiye sai in ta ci.
To sanda zuwa.
Yauwa sannu.
Sanda zuwa.
Ya kwana biyu. Ya shekaru.
To gashi Allah ya kawo mu. Za mu ga auren jika.
To kaka ai ya kamata dai a haƙura haka dai ai. Ai an sha ruwa ai.
Ja'iri haƙura da mai gidanku. Me zan haƙura da shi? A'a.
To ai shekarun ne ai.
A'a. Ai ni yanzu ina so ma in kai shekara 100 nan gaba.
Eh? 100? A'a gaskiya ba za mu iya ba.
To.
Mu muna da abubuwan yi ba za mu zo mu tare saboda ke ba. Wai kawai sai na ji sako kwatsam.
Abu ya karato an shirya komai. Aka ce to maza maza ka zo. A tsara komai mu je.
To ke tsaya dai kaka, ke me kika shirya?
Ka ji ka garaje gadami. Shirin mu irin naku ne?
Eh a da yake dama gaskiya ba zan jira shirin ku saboda ku shirin ku irin na ƙauye ne.
Yo za ka faɗi ƙauye. Auren da za a yi ba a nan cikin ƙauyen za a yi ba, a birni za a je a yi.
A'a duk da haka dai amma dai aikin gani yanzu ɗan zamani ne a je birni.
To ai birni aro kai ba ɗan birni ba ne kai ai.
To kuma a cikin yanzu shi birni ai ka zo na zo ne ai kuma ni ma na je ɗin.
To shi kenan yanzu dai ka je ka gano gimbiyar?
A'a tukuna gaskiya.
To kai hanzari ka ku je a tsatsara abin da za a tsara.
To shi kenan.
Eh na sanarwa malam ma.
To. Yanzu ni dai kar dai a manta da Allah a ɗebo raman nan a kwaɗanta mun rogon.
Shi kenan ka shiga ciki kafin a gama dafa sai a tsinko ma rama a ma kwaɗan.
To shi kenan. Ta ji kuli-kuli akwai gyaɗa ɗanye gyaɗa ko?
Akwai ta, ai ba na rabo da ita. A sa ma kalwa a ciki.
Kaka kuma kalwa?
Eh.
Ita rayuwa haka take. Duk a yanayin da bawa ya tsinci kansa sai ya yi haƙuri. Haka Allah ya so ya gan shi, shi ya sa ya sa shi a ciki kuma ba kawai don baya son shi ba. A'a, haka ya so ya gan shi, don haka mu yi haƙuri.
Haka ne Umma. Umma wallahi ni karatu na ma nake tunani wallahi.
Kar ki damu. In dai magana karatunki ne, ko a nan ma za ki iya ci gaba da karatunki, kin ji ko? To. Wa alaikumus salam. Je ki gani ana sallama waye.
Ah, sannu.
Yawa sannu.
Ya gida?
Lafiya ƙalau. Wallahi abban namu baya nan. Ko wajen Mujahid ka zo?
A'a, ba wurin su na zo ba, na zo wurin Hawwa'u ne.
To.
Tana ciki ne?
Ai ko Hawwa'u ba ta nan.
To. To shikenan, idan ta dawo sai a ce mata ni ne Salam na zo.
To shikenan.
Wai ke ma bikin kuka zo ne?
A'a. Ni a nan nake.
Ok. To yayi kyau. Sai an jima.
To.
Yau.
To kamar da yadda na gaya muku, zama ya haɗa ko ba gaskiya ba.
Gaskiya ne.
To duk abin da ya shafi wata mu'amala da Allah ya riƙa sanarwa.
Suna, ɗaurin aure, jana'iza, dubiya, jaje, ko? Abin da ya shafi tayin munna, da Allah ya riƙa gaya wa juna. Ni ma in wani abu ya faru zan sanar. Shine zamanta.
To shikenan. Insha Allah za mu yi ƙoƙari duk abin da ya faru za mu zo mu sanar maka mu ma.
Yawwa.
Tunda da yanzu ai mun riga mun zama ɗaya.
Yawwa, to na
Kamar yadda za ka gaya wa kowa, mu ma insha Allahu za mu sanar maka.
Insha Allah, insha Allah. To na gode. Na gode. To madalla, madalla yawa, madalla. Sauka lafiya.
Ah, baka da yamma.
Lafiya lau.
Masha Allah.
Sannu ko?
Yawa sadu.
To madalla. To da Allah kar a ce na yi tambaya kwakwa.
A ba ku bai.
Eh, a nan garin ake ne?
Eh, ni dan nan garin ne amma na ɗan yi tafiya ne sai na dawo.
Haka ne, haka ne, haka ne. To madalla, to ni ma dai zama na ya kawo ni nan. Ga gida nan da kaji baya haka mai kallon yamma.
Ok, eh, na ga wani ɗan sabon gini.
Yawwa. To ni ne a ciki. Eh, ƙwarai da gaske. Sai kuma dai a yi haƙuri da zama da juna.
Insha Allah.
To na gode. Madalla, madalla yau. Madalla.
Wallahi ka ji yadda abin ya faru.
To yanzu wai takamaimai ina suka je? Ana da labarin inda suka tafi?
To wallahi ni kaina ranar da suka tashi wallahi ina kasuwa. Zuwa nai na dawo na tarar da wannan abin. Kuma ban san inda suka koma ba. Kuma kaf garin nan babu wanda zai iya ce ma ga inda Hauwa'u suka koma.
Kai! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi idan na gaya maka cewar na ji daɗin wannan al'amarin to ƙarya nake. Wallahi wannan al'amarin ban ji daɗi ba kuma ban san ma ta ina ni zan kama ba. Wallahi ban sani ba.
Wallahi din na san haka amma babu yadda za ka yi, haƙuri za ka yi.
Kai sai ka ce in yi haƙuri, in yi haƙuri in ci me? To me zan yi da haƙuri? Yanzu ba yadda za a samu labarin ko da motar da ta ɗauke su ne ni ko kuma bayan ta aje su a birni ko ɗan sahun da suka hau can in bibiya dai ni in je in bincika in ga ko da Allah ya sa za a dace, tunda me nema yana tare da samu, in gani yadda za a yi dai in same su.
Wallahi abokina sai dai kai haƙuri ko ka bi su birnin ka duba.
Gaskiya in na gaya ma na ji lamarin nan ƙarya nake kana ta domin Allah.
Ya za ka yi haƙuri za ka yi kawai.
Ni fa saboda abin nan fa na zo. Kai! Na.
Haƙuri za ka yi.
Da in yi haƙuri in ci me to kawai sun yi haƙuri da irin wannan yanayi?
Oh, yanzu tafiya za ka yi?
Ni tafiya zan yi kaka.
To yanzu ka san fa birni ba irin ƙauye ba ne, ta ina za ka fara? Birni fa ba irin ƙauye ba ne.
Ni kaka zan fara ta ko'ina. Haba kaka, zan zauna ne ina cikin damuwa da kunci da ɓacin rai ina zaune a nan. Me zan yi a nan? Kawai zan je in fara ta ko'ina.
To, shikenan. Allah ya baka sa'a.
Amin amin.
Allah ya kiyaye hanya. Allah ya sa a dace.
Amin amin.
Allah ya kiyaye hanya. Mu je in taka.
A kaka ba sai kin taka min ba ai.
A ai kafar ce ta riƙe, an ce a rinka tattaka ta a dan ji daɗi.
To ki haƙuri kawai ki koma.
To.
Ki koma insha Allah.
To Allah ya tsare.
Amin amin.
Allah ya tsare.
Amin amin.
Yawwa, Allah ya kiyaye. Allah ya tsare ka yaro.
Amin wa alaiki salam. Sanda zuwa. Ina wuni? Ina gajiya? Madalla.
Na zo gurin Hajiya Khadija ne.
Hajiya Khadija. Ai nan gidan ba Hajiya Hadiza a nan gida. Nan ai gidan Hajiya Habiba ne.
Akwai ta mana. Ni ce fa mai kawo mata sarkar gwal.
Sarƙar gwal.
Kai, ba nan gidan ba ne ba, nan gidan Hajiya Habiba ne. To wake tsaya, na gaya miki kin dage, ko? Kin ce ke kina neman gidan Hajiya Hadiza. Idan ma sarƙar lu'u-lu'u kike kawo mata, to ba nan ne gidan ba. Ki kama hanya ki fice ki bar mu cikin gida. Kin kama kina ta kalle min gida ko? Ke kin zo wani gulma da ci, wani wai sarƙar gwal kike kawo mata. Fita! Da mijina yana nan shi kenan kuma kin tsaya kina kalle shi. To me dan kumar kumari yake nema shi yake so. Ba za ki fita ba sai na dalla miki mari tukunna, mara kunya fitsararriyar yarinya. Fice! Ta kalle min gida, ta kalle min miji, shikenan. Ya ganta, to ba irin ki yake so ba, mai dan kumari yake nema, ba irin ku ba. Magulmata, wani wai sarƙa gwal. Alhaji, na ce me zai hana a kai Hawwa'u makarantar masu kuɗi tunda Allah ya riga ya hore.
To, kina da gaskiya. Wato dama ce ta samu. Tunda Allah ya sa akwai damar nan nema ina ganin aka yi haka an yi daidai. To amma ai ta mun magana cewa ta so ta siyo wasu 'yan kayan shafe-shafe haka da wani ɗan kayan ado ko?
Ni ma na ce ta siyo min damu.
To abin da zai faru in ta je ta dawo sai mu zauna mu tsara yadda za a yi. Ko ba haka ba? Tana ciki ai. To ki same ta.
Ta.
Ki buɗe durowar nan ki ɗauki kuɗi ki bata. Ku yi lissafin me zai ishe ku da ke da ita gaba ɗaya. Ba fita da ya kwashe mun gaba ɗaya ba.
A'a ya sanya kwasa na taɓa ɗaukar maka kuɗi.
Yawwa, to ki ɗauka sai ki bata.
To shi kenan.
A to. Shikenan in ta dawo sai mu zo mu tattauna mu ga yadda za a yi. Ki gaya mata ki sa direba ya je ya kai ta ya dawo da ita. Kuma bana son yawo.
To shi kenan.
In ta dawo ita so sai mu tattauna yadda za a yi.
Kai talauci bai ba a duniya.
Mara Habiba. Ni zan baki wannan labarin. Allah ya.
Duk gaba ɗaya ne kai.
Ai na fita da na takawa daidai. Allah ya tsare mu da talauci.
Assalamu alaikum. Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Masha Allah.
Ya mutan ƙauyen naku?
A mutanen ƙauyen mu lafiyan su ƙalau.
To madalla. Yawwa. Aiki da godiya. Sannu.
Su Hawwa'u ba sa da kenan.
Ah, Hawwa'u? Ai Hawwa'u yanzu ai an yi nisa a karatu. Tana makaranta.
Makaranta?
Ai in ka ga Hawwa'u yanzu sai kai mamaki. Nan da shekara 4 zuwa 3 ba zan Hawwa'u aure ban gaya maka sai ta yi digiri tukunna.
To shikenan idan ta dawo dai a gaishe ta, na biyu dama mu gaisa ne.
To shikenan. Ta ji da kyau insha Allahu.
Sai an jima.
Shi ka kama Allah ko ka zama dubin gobe.
A ke ki ji yaro ya ɗauko ƙafa ya kamo hanya ya taho. Daga ganin mutum yana da ƙumbar susa shikenan kuma sai a ebo ƙafa a kamo hanya a zo. Shikenan ana mana bita da ƙulli dukan kabarin kishiya. Ba za a baka ba ɗan ƙauyen ƙayau garin su ta sallah. Can.
Wai ni kuwa Ramla, me yake faruwa ne tsakaninki da Sadam? Na ga yana ta rubuto miki wasiƙa.
Umma kenan. Umma cewa wai yana so na.
To banda abinki, menene laifin Sadam? Hmm? Kusan duk a karkaran nan babu jajirtaccen yaro kamar Sadam. To, amma kuma sai dai in ba kya son shi.
Umma, ce masa na yi idan yana so na sai na sanar da abba na tukunna, idan ya amince sannan in amsa mai.
To shi kenan, haka ma da kika yi daidai. Wa alaikum salam.
Oh, masha Allah.
Sannu da zuwa Abba.
Sannu ka dai.
Sannu Abba.
Kai, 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 kai. Ai abun nan gari fa gari yayi kyau.
Ya
Abba, sannu da zuwa.
A gari yau sannu ka dai.
Je ki kawo musu ruwa.
Yawo.
Kai.
Ai damuna kenan.
Wai ma har yanzu ba gama abincin ba ne?
Wani irin abinci kuma an gama abinci.
A yo kai banda zancen abinci baka da aiki.
Kai.
Sai kuma na dare yanzu ma nake shirye-shiryen ɗora shi tunda abin da kaga garin damuna duba ka gani.
Ai. Yawwa.
Ba wuya yanzu ruwa ya kuma kecewa.
Ƙwarai.
Akwai yana yayi kyau.
Wallahi.
A sosai kuwa, ai amfani ai.
Kai.
To zauna mana kuma
Ai alhamdulillah.
Abu ai.
kai sai kai abin nan.
Ai.
Yawwa to barakallah.
Aikin ne yayi aiki umma.
A lalle haka.
Wai zance me na ji kuna ne da kafin shigo.
Ito, tambayar ta nake game da yaron nan Sadam.
To amma
Shine muke magana.
an tambaye yarinyar nan tana son sa. Nan gara ya keke da keke.
Ito, ga dukkan alamu dai gaskiya tana son shi. Don yadda na tambaye ta alamu sun nuna haka.
To Allah ya ji shi mu alheri.
Amin ya Allah, amin, ai yaron kirki ne. Eh.
Alhamdulillah.
Ai wallahi umma, Sadam yaron kirki mutumin Allah.
A sosai kuwa, sai an tona.
Gaskiya ne. Wannan haka yake.
To Allah ya ji shi mu alheri. Kai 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 kai. Ai babban abin farin ciki abin sha'awa. Shinkafar nan ta yi kyau.
Allah Alhaji.
Ta yi yabanya alhamdulillah saboda damuna yadda ta yi harshe.
Gaskiya kan alhamdulillah damunar bana dai kan mun gode Allah.
Eh. Habbawa, habbawa.
Eh alhamdulillah, kuma haka ake so amfani ya wadata a samu abinci wadatacce.
Eh. Eh, wallahi tallahi yanzu abin da za ka kai da kake zancen abinci, sallah ya kamata mu je a yi tukuna.
Eh.
Yau sai ku ci abincin ba?
Yawwa. Yawwa.
Abu aikin ne.
Ka bari in zuba maka ruwan mu.
A to eh a lalatuwa. Habiba, kina ji?
A jin ka Alhaji.
Ni yanzu babu abin da yake daga min hankali. Yake damuna. Yanda mutane suke ta zuwa nan, wannan ya zo yi sallama, wannan ya fita, wannan ya zo yi sallama. Kai. Lamarin nan ya ishe ni wallahi tallahi. Haba.
To Alhaji, ai kullum daman sai sun zo, kullum suna zuwa ai.
Kin san me yake damuna? Wato ni matsalolin da ake zuwa da su. Su wai shi to wai shi talaka dama wai jahili ne ko kuwa ake ciki ne?
Ba haka ba ne. Saboda idan sun zo kana ba su, ko ba haka ba, kuma ka gani dai, 'yan garinku ne.
Ah, ke ba yan garin ku ba ne? Ai dan Allah da Allah ya sa ni ji. Ni da na fito ke ma daga nan kika fito, ke ma ƙauyen ku ne, garin ku ne.
Haka ne, ni ba 'yan uwana ba ne.
To.
Dukkan wani ɗan uwana da ka sani na jikina ya riga mu gidan gaskiya ya rasu. To ba wanda zai zo gurina ice yana da buƙatar wani abu.
Au. To shikenan ke ni ba naki ba ne, ni ba da ke kenan.
A'a, ya zan ce ba na jikina ba ne.
A'a, ai tunda ni naki ne kuma daga ƙauyen kike, ni ma daga ƙauyen nake, to ai duk ɗaya ne ke da mun tare gaba ɗaya.
Haka ne.
A to.
Alhaji, wani in tambaye ka, ya magana tafiya mu Saudiyan nan ne?
Habiba, tafiya tana nan. In Allah ya da tafiya tana nan, bana zaki shiga ƙasa mai, zaki taka ƙasa mai tsarki.
Alhamdulillah.
Eh, in Allah ya yarda.
Daman kaga tun kafin ije, wa'insu suna ce min Hajiya, wa'insu kuma suna kira na Hajjaju. Barantana kuma idan na je?
Eh.
Ai abun ina.
Ni ma haka ake mun.
Ko?
Duk inda na taka gidan Alhaji barka da fitowa. Alhaji ina gajiya, Alhaji barka. Na ji to ai shikenan. In Allah ya da bana za mu zama alhazan na gaske.
To yanzu Alhaji.
Eh.
To Alhaji, na ji namu, ban ji magana Hawwa'u ba ita, sai yaushe?
Mm. A'a. Ita in ta kammala makaranta ita ma sai ta tafi, amma tunda bata kammala makaranta ba, mu fara zuwa tukunna. Ko ba haka ba?
Na gode, na gode Alhaji, na gode.
Yawwa, mu fara zuwa.
Ina magana farfesun bai ƙarasa ba ne? Kake kira mun kowa. Ai na fi so duk abin da zaki toya a gidan nan ko ki dafa. To ki zaki dafa mun, ba na son ki samu kowa. Tashi ki je ki mun zubi irin nawa. Eh.